Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Lemo Fanta shi ne ya zama sanadiyyar da namiji ya fara sani na a duniya, a cewar babbar jarumar masana'antar Kano, wato Maryam Ahmad, wacce aka fi sani da Maryam Keke. Hakikanin gaskiya, a waɗannan lokuta wannan jaruma an sha ganinta da waɗansu laifuka, har da wannan magana ta fito ta bayyana a lokacin da Freedom Radio take ganawa da ita. Ma'ana dai tattaunawa irin wacce ake yi ta shirya da jarumai manya-manya na cikin masana'antar Kano, duba da wani bidiyon ta da aka ga ya fita kwanakin nan, wanda ake wani gudanar da wani bikin show, wanda aka hango ta ta je ta yi gudu ta rungumi wani namiji wanda ake wa lakabi da Hassan Maikop, wanda kowa ya da kowa ya san shi idan dai har yana ta'ammali da ɓangaren dandalin na TikTok, wato kafan nan ta sada zumunta wacce aka yi mata fenti da cewa gidan ma'abota waɗanda suke ba su da iyaye. Hakikanin gaskiya, wannan lokaci lokaci ne na ƙalubalantar wannan jaruma, duba da yanayin yadda ta fito ta ƙara faɗan wannan magana mai girma, wanda idan dai har wata mace ta ce lemo Fanta ya zama sanadiyar wani namiji ya santa a matsayinta na mace, to hakikanin gaskiya akwai babban ƙalubale a dangane da rayuwar tata, duba da yanayin yadda bata ɓoye wa duniya irin abin da take aikatawa a bayan fage ba. Kaga yanzu ma ba za a iya cewa ta fara kuma ta daina ba. Sai dai mu kawai muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tsayar nan. Sai dai kuma ba fa a nan ne gizo yake sakar ba. Mun daɗa jiyo waɗansu ƙare-ƙaren bayanai a dangane da jarumar masana'antar Kano ɗin da ma wasu jaruman waɗanda suka kasance masu irin wannan ɗabi'a. Ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawa. Hakika wannan abu na Maryam Keke ya ƙara sa waɗansu mutanen sun ƙara tsanar jaruman masana'antar Kano, duba da yanayin yadda aka yi masu baƙin fenti tun dama can. Tun kafin kawo wannan lokaci da ita kanta wannan jaruma ta fito ta bayyana irin yanayin yadda ta mu'amalantu da wani namiji ta sanadiyar wani shegen abu wai shi lemo Fanta. Lalle babu shakka wannan lokaci lokaci ne na kallon Kannywood da ido biyu da kuma idon basira da kuma tantance su a matsayin su suwaye. Sai dai a ta wani ɓangaren akan cewa dukkanin mutumin da ka gani ya jawo waɗansu zagi, to hakikanin gaskiya dama shi can ya saba da zagin da ake mai. Don haka idan dai an ce jifa dama ya wuce kan uwar kowa, to ya faɗa kan, idan jifa ya wuce kan uwata ake cewa, to lalle babu shakka ya faɗa kan uwar kowa. Haka Hausawa suke karin maganar. To ita bai ma wuce kan mahaifiyar tata ba, wanda ya faɗa to lalle ba za ta guji ya faɗa kan uwar kowa ɗin ba, tunda ya riga ma ya faɗa ɗin, abin gudu ya faru. To a wannan lokaci lalle babu shakka Maryam Keke jaruman masana'antar Kano su ne mata ganin cewa jaruma ce wacce take da kamun kai, da kuma waɗanda ma suke ba jaruman masana'antar Kano ɗin ba, wato masu ta'ammali da jaruman masana'antar Kano, ma'ana dai masu bibiyan shirye-shiryen jaruman masana'antar Kano ɗin. Sai ta fito te wannan magana. Wannan magana ta firgita mutane ƙwarai da gaske, duba da yanayin yadda jarumar bata ɓoye wa duniya cewa ta taɓa yin zina ba, kuma ta sanadiyar wani abu wanda bai wuce 200 ba. Lalle babu shakka wannan lokaci lokaci ne wanda ya kamata a ce an yi duba na tsanaki kuma na haƙiƙa a dangane da wannan maganganu na jaruma da kuma irin bidiyon da aka hango ta ta yi a wajen wannan bikin, wanda aka tabbatar da cewa Teemah Makamashi ce ta haɗa bikin. Wannan al'amura guda biyu su ne suke trending yanzu haka a social media, da kalaman da ta furta a dangane da yanayin yadda aka taɓa amfani da ita a rayuwarta, da kuma yanayin yadda aka hango wannan bidiyo nata, wanda ake ganin da cewa bai kamata samsam a ce ma manema labarai suna ɗaukar irin wannan abu ba, duba da yanayin yadda abin ya yi muni da yawa, ta nuna wasu matan kenan su ma su je su yi. Mu dai fatan mu a nan wajen, Ubangiji Allah ya shirya zuri'ar mu, ita ma kuma Allah ya shirya ta, Allah ya sa mu cikin rahamarsa, Allah ya sa ta gane ta kuma dawo hanya. Idan kuma ta gane, Allah ya daɗa ganar da mu. Masu mu ne yau da kullum, menene fatan ku?